Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin namu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma, lokutan da muka ba da. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tura mana saƙo na karta kwana, text message, insha Allah za su ga mun musu reply, mun ce su kira, ko kuma ta WhatsApp. Amma ta WhatsApp zakan ɗauki lokaci baka ga an ba da ba, an baka magana ba, saboda yanayin lokaci. Muna fatan Allah shi datar da mu. A gurguje, ƙarin bayani mai mahimmanci akan abin da ya shafi abubuwan da muke ɗora ku a kai, musamman mata, na gyara jiki da yadda za a gyara ma mai gida jiki, da yadda ke kanki kafin ki shiga gidan auren yana da matuƙar mahimmanci ki gyara jikinki. Iyaye, dole sai kun ba da gudunmawa mai ƙarfi ga 'ya'yanku, ta yadda abubuwan da muke gani a yanzu sakamakon wato biris ko in kula da yara shi ya assasa wannan abubuwa. Kaga an auri yarinya, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, sai rikici, sai ɓacin rai. Yau tana gida, gobe tana gidan miji. Ba komai ke kawo wannan ba mafi yawa sai irin ko in kula da iyaye da suke yi da yara. Mun sha faɗin wannan, malamai da dama suna faɗin wannan. Ba ki da wata ƙawa a duniya wadda ya wuce 'yarki. 'Yarki ita ce ƙawarki, domin in dai aka ce Allah ya azurta ki da 'ya mace, to lallai aiki ya ganki, aiki ya ganka uba. Wajibi ne duk tsaurin da za a ce kana da shi, duk kaushin da za a ce kana da shi, kai ka san abin da kake kana wato ma'azaratin ne ila rabbina, domin mace tana da buƙatar kulawa, mace tana da buƙatar sa ido, domin raunin da Allah ya yi musu. To ya kamata ki riƙa jawo ta tun daga fara samun al'adarta, ya zamanto kin san yanayin al'adarta. Idan kika jawo aiki tun tana ƙarama, shine daga fara ganin al'adarta ba wanda za ta gaya mawa a duniya sai ke. Mama, ga wani abu yana fita, ni na ga jini yana fita ko wani abu yana fita. Maza maza za ki ce, eh, lallai yarinya ta girma. A ɗauki mataki, a gaya ma uba, sai a riƙa tafiyar da ita yadda ya dace. Idan ba wannan ba, in wani abu ne yake fita a gabanta, kamar irin wannan magana da muke ta yi ta infection, gonorrhea, ta ga wani abu yana fita, wani farin ruwa ko wani abu mai yauki ko wani abu kaza, za ki zaunar da ita ki gani da kanki. Wallahi duk ba wani abu ba ne wannan, kin san na ciwo ne wannan, kin san a'a na ƙa'ida ne, na sha'awa ne yake fita. To ke a matsayinki na uwa mai ba da tarbiyya, kin san yadda za ki tafiyar da ita. Misali, sai ta zo ta fitar da farin ruwa mai kamar nono, wannan mun gaya muku infection. Sai ta zo ta fitar da farin ruwa mai ruwan madara, milk color, wannan kin san infection ne. Sai ta zo ta fitar da ruwa fari mai kauri mai kaman koko, kin san wannan ya wuce matakin infection, ya fara zama gonorrhea. Sai ki ɗau matakin da za ki ɗauka. Mun haska muku kullum, muna gaya muku. Sai ta zo tana fitar da wata dusa-dusa mai kaman dusa awara, wannan kin san matuƙar sanyi ne riga ya mata katutu. Sai a yi maza maza a samu haɗin kai tsakanin uba da uwa, a je a jajirce a nemi magani wanda za ku gyara yarinyar ku tun a gidanku. Sai ta zo tana fitar da wani ruwa, ruwa ne fari, kalar shi kalar ruwa da ake sha, wannan kowa ya sani ruwa ne na ni'ima wanda yake fita gaban mace. To idan kika zo wannan gaban, kin san karatun da zaki mata. Wannan wani ruwa ne da Allah ya halitta shi a jikin kowace mace. In dai mace ce kuma ta isa aure, to takan fitar da wannan ruwan. Wannan ruwa ba komai ba ne. Kaga kina gaya mata wannan, ta riga ta aje wannan a ranta. Duk inda ta je ta ga wannan ruwan, ta san ga matsayinsa. Waɗancan ruwaye kuma Da kin suka gani ki gaya mata wannan shi ake kira da sanyi, shi ake kira da kaza, kina da buƙatar magani, kina da buƙatar kulawa, maybe a makaranta kin je toilet, kin je kin tsuguna kin yi fitsari inda kaza, duk ki ganar da ita. Wannan shine wajibin ku. Idan ba haka ba, wallahi wannan auren da yake ta mutuwa wallahi zai ci gaba. Mu abin da yasa nake gaya muku wannan, mu muka san abubuwan da muke karo da su. Wallahi wallahi mace za ta shekara 5 a gidan mijinta bata san ma me take ba. Wallahi bata san me ake nufi ma da auren ba. Irin ɗanɗano da daɗi da ake ji na zamantakewan aure bata sani ba, saboda tun kafin ta zo ta shigo da cututtuka masu nauyi, musamman gonorrhea. Idan ta zo, duk abin da za a yi da ita na mu'amalatai ya aure, ba abin da za ta ji. Idan ma ba aka yi rashin sa'a ya dai ta ji zafi. To kullum an dingi faɗa da ita kenan. Namiji kowa ya riga ya san mu, mazan kala-kala ne. Akwai masu ƙarfin sha'awa, akwai masu tsakiya, akwai 'yan kuma ba ruwanmu. Kamar yadda mata su ma suna nan kashi uku ne. To idan yarki ta yi rashin sa'a ta je wajen hannun mai ƙarfin sha'awa, ita kuma ga ciwo ya riga ya ci ta, wannan abin ba a gabanta yake ba. A duk lokacin da aka zo mu'amalatayya ta aure, ko ta riƙa fushi, ko ta riƙa tsaki, ko ta riƙa ɓata rai. Aure nike ba auro ki na yi. Kuma wannan abin da ake rainawa na saduwa ta aure, na sha gaya muku, yana ɗaya daga ciki kashi mafi tsoka na samun zaman lafiya a gidan ma'aurata. A duk lokacin da aka zo saduwa ta aure, akwai ɓacin rai a ciki, akwai fushi a ciki, akwai gajiyawa a ciki, ba za ku samu nishaɗin saduwa ba. Amma a lokacin da aka zo ita tana buƙata, kai kana buƙata, to wannan sai ka ga an samu abin da ake so. So da yawa muka gaya wa mata, ko da ba kya jin komai, kar ki nuna ma mijinki ba kya ji. Domin idan kika nuna mai ba kya ji, shi ma ba zai gamsu ba, ba zai samu abin da yake so ba. Kuma sai kun samu matsala wallahi. Kuma idan aka ci gaba da tafiya haka, kullum cikin matsala ake. Shi yasa muka ba ku wannan sata ansa. Ko ana saduwa aure da ke ba kya jin daɗi, kuma baki abin baki ba a gaban keke ba, kar ki fitanin cewa ke kin ma fi shi jin daɗi. To wannan zaki samu karɓuwa wajen miji, sannan zaki samu wato abin da ake so na kulawa, domin ya lura kin kula da shi, kuma damuwar shi da buƙatarsa da ya zo da ita kin kuyar, wato kin tattara ta, kin biya masa wannan buƙata. To sai ki ga kina zama ta lamba 1 a gaban miji. Abin da nake so in kai mu akai shine, musamman iyaye, dole sai kun kula da ɓangaren abin da ya shafi nonon yaranku. Dole ne ku tsaya ku lura. Wasu ba abin da suke yi, ba wasa suke da jikinsu ba, ba kuma wanda yake taɓa su, halitta ne. Wata mace in tana da ƙiba za ki ga nonon ya zube, kaza kaza. Duk irin waɗannan abubuwa ya kamata ku lura da su, ku gyara yaranku, domin gidan wasu za su. Ba abin da ya fi takaici a ce an yi auren yarinya wata 1, wata 2, wata 3, an dawo da ita. Wallahi wannan abun bai yiwu ba. Ya kamata ku sa ido sosai akan 'ya'yanku da abin da ya shafi tsari na gabansu da na ƙirjinsu duka. Ku tabbatar da kun samar musu gyara. Shi ne gatan da za ku yi musu. Bacin wancan gata na ibada, na abin da ya shafi karantarwa na addini, da jini in ya zo ya ake wanka, idan haila ta zo ya ake, idan abin ga mafarki kika ya zaki ki wanka da sauransu. Wannan dama wajibi ne ku ku faɗa, ku gaya ma 'ya'yanku domin tsira a duniya da lahira. Sai ka ga mace ta yi aure, tana da 'ya'ya biyar, tana da 'ya'ya uku, ta kira ta ce, "Malam, ya ake wankan janaba? Malam, ya ake wankan haila? Ya ake wankan idan na haihu?" Wannan challenge ne. Wancan zamanin na da na kunya da waye akwai shi, amma yanzu wallahi ku fito ku gyara yaranku. Wancan an san akwai kawaici da kunya irin namu na mutanen ƙasar Hausa, wanda za ka ga yarinya ta lalace, uwa ba za ta kula ta ba komai wai saboda kunya. A addini ba haka yake ba. Addini so yake a lura a gyara. Ibada za ta je ta yi. Zaman aure ibada ne. Zaman aure yana ɗaya daga cikin ibadu masu ƙarfi. To ya kamata ku wannan bagiran iyaye ku dage. Wannan shine shawarar da muke bayarwa. Mun yi wannan ta'aliki ne saboda abubuwan da muka karo da su a cikin azumin nan, kuma a cikin waɗannan satuttuka. Da fatan Allah subhanahu wataala ya shirye mu da 'ya'yanmu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ba su mazaje nagari Allah ya ba su mazaje masu tsoron Allah, Allah ya ba su mazaje masu tausayi, Allah ya ba su mazaje waɗanda idan suka kauce za a nuna musu cikin kyautatawa da lausasawa. Muna fatan Allah ya mana haka. Naku Akarami, kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'asala.